Ni fa har duniya ta naɗe labarin nan ba zai taɓa daina bani mamaki ba, and I will keep on asking why, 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 why. Kun shirya jin labarin nan? Yau za mu magana akan Nutty Putty Cave ne da kuma wani bawan Allah mai suna John Jones da ya shiga. Na san kuna tunani, what am I even talking about? Kun ga wannan ramin anan? Wannan? Yes, shine cave ɗin. Shine cave ɗin da mutane suke frequenting, like wannan fa ba wai mutum ɗaya ko mutum biyu ake magana ba. Dozens ko in ce hundreds of people regularly suna zuwa su shiga wannan wurin. Why? Ganin dama, because they can. Just look at it from other angles. Look at it from wannan angle ɗin ma, wannan na ƙasa. Haka kawai sai ka zo ka shiga rami for absolutely no reason. Dama masu irin wannan abun cave divers ake kiransu, kuma that's just what they do for fun. Kawai su je su ɗan bincika su bincika, a gaya musu, oh, ai akwai kogo kaza, ai akwai cave kaza da mutane suke shiga just for fun. Sai su ce okay, to sai su shirya. Wani lokaci sau da yawa fa sai an biya kuɗi, kuɗin ma ba kaɗan ba, sai ka haɗa gear ɗinka, like cave diving gear ɗinka, su wannan me ke da suna flashlight ne, boots ne, igiyoyi, abubuwa da yawa dai, sai kun yi guzuri. Amma they do it just for fun. Kun dai ga how tight spaces in are ko? Anyways, kuna wannan shine like how the cave looks from the inside. Zaka shiga nan, as you can see ga, let me make myself as small as possible. To a ce ga mu nan ko entrance gashi nan zaka shiga. To wai ana cewa cave in a way it's beginner friendly, as in if this is the first time ever a rayuwarka kake shiga cave, to this is the best one for you to enter, saboda like akwai so many different wurare, different difficulty levels. Zaka iya ka haura ka shiga ta nan, ko kuma zaka iya ka shiga ta nan in ka ga dama, zaka iya ka tsaya a nan ka dawo. Wasu kuma they like exploring it. Duka dai abin da yasa aka samu map ɗin nan ko jama'a is because people have entered wannan wuraren all the way down to waɗannan tiny little crevices and all to waɗannan duka waɗannan wuraren da kuka gani. Ya aka yi aka san da existence ɗinsu? Ba machines aka yi ba jama'a, mutane ne from experiences ɗinsu. Ni I just want to know, how did they know places like this existed? How do they know places like how do they know places like this? Kuma akwai risks involved, yes. Mutane sun taɓa shiga su makale, yes. Mutane suna shiga cave su makale su mutu, yes. Amma shi ke hana sauran mutane zuwa? No. Why? Because why not? Why shouldn't they? You only live one life, so why shouldn't you use it to be entering caves left and right? So anyways dai, shi John Jones ya samu wani team of mutane suka shirya suka tafi suka shiga Nutty Putty Cave ɗin. Har da ƙanin shi dama, ƙanin shi sunan shi Joshua. To shi John Jones, he was just 26 suka yawa, I believe shine a nan ko? He was just 26. He had a wife and a newborn at home sanda ya taho wannan Nutty Putty Cave ɗin and decided to go on wannan adventure. And yes, yana kuka ga kafafuwan wannan mutumin, some places are so tight that mutum literally looks like this. Wani ma dole kana yi kana shanye cikinka, kana shanye ribs ɗinka, like kana constricting ɗin numfashinka so that zaka samu ka wuce through certain areas because of how incredibly tight and incredibly small wuraren nan are. Amma shi zai hana su su ci gaba da tafiya? No. As I was saying ko, wasu wuraren a wannan Nutty Putty Cave ɗin, they are so tight that idan ka wuce wani certain tsawo da wani certain ƙiba, ba za ma ka iya wucewa wurin ba. Wani kuma a haka za su ce still bari su wuce, saboda ai in aka je gaba yanzu, for example, bari mu ɗauki wannan site ɗin. Ah, ga wannan yawa, the birth canal ake cewa, because of how tight and small wannan wurin is. To idan suka shigo, suka yi suka yi suka yi, sai suka fara shigowa, by the time suka zo nan wurin fa, wannan you become upside down ne. Yes, you literally become upside down. Sai akwai wurin da zaka iya zuwa nan, dan nan wurin da kuka gani, let me make myself smaller. Eh, dan nan wurin shine wai idan ka fito daga birth canal, if you're able to push through, zaka iya fitowa nan ka tashi ka tsaya, ko kuma dai ka jujjuya dai, akwai like a lot of space inda zaka iya jujjuyawa. Wani kuma they prefer to come down here su samu su tashi su tsaya ko kuma su juya dai, sai su koma sai su sake bi ta wannan dan siririn birth canal, as they call it, sai su dawo su fito. Alhamdulillahi, mission accomplished, sun shiga cave sun fito lafiya. To shi John da kuma brother ɗin shi Josh, wai su sun daɗe suna wani abin, tun suna yara suke wannan cave adventure, suke cave diving da sauransu. So on November 29th, 2009 ba, sai da John da Joshua da sauran mutane, which were mostly friends da family ɗinsu dai gaba ɗinsu dai, group of 11 mutane ne suka zo za su shiga wannan entrance na Nutty Putty Cave ɗin. To actually, as of lokacin da yake ana some accidents dai hakan nan, akwai ɗan fear of safety na mutane. So idan dai har kun rantse da Allah sai kun shiga, to sai kun je kun karɓo permit daga wannan state ɗin. To shi dai Josh ɗin Was able, John, sorry, was able to collect wannan permit ɗin, which allowed shi da team ɗinsu na 11 people suka shiga. To bayan da suka shiga, suka ɗan fara exploring, suka ɗan shiga nan, suka ɗan duba, suka ɗan shiga, suka duba, sai John ya kalli ƙanin shi ya ce, "Kalla, ni fa, huh, like I'm already bored. Abun nan ya fara gundura na, like it's too easy. Let's go and look for more challenging places." Ƙanin shi ya ce, "Bet." Suka kama hanyar suka tafi. Suka yi ta ƙara shiga deeper and deeper and deeper and deeper and deeper. To wai su tunda suna da map nan, suna ganin ai sun riga da sun san kan wurin, even though this is their first time ever shigowa wannan Nutty Putty Cave din. Amma yadda nace muku, considering suna da experience na shiga caves ɗin cave diving, so suna ga ai this is nothing, because an ce musu Nutty Putty Cave is a very easy cave to navigate and go through. Sai suka ce ba matsala, suka fara wucewa. To akwai daman after wannan birth canal din, ta nan wurin ne I believe, wani yaro ɗan shekara 16. Remember, John is 26 at this moment, kuma he's about 6 feet waye waye dai, yana da girman jiki. 16 year old dan secondary school ya taba shiga wurin nan ya makale. It took 14 hours to rescue him. Amma John ya ce, "You know what, ni I'll be able to pass through this. Ai rashin wayo ne, ai rashin dabara ne ya sa wancan yaro ya makale, shi ya san he'll be able to pass through." Ya zo ya yi passing through kuwa, amma should he turn around? No. Why? Because why should he? Wani aka yi ci gaba da tafiya, ya yi ta tafiya, ya yi ta tafiya, ya yi ta tafiya, ya yi ta tafiya. Kanin shi kuma mene yana nan yana biye a bayan shi. Suna ta shiga cave din kept getting narrower and narrower and narrower and narrower. Yadda na ce muku, har to the point dole suna yi suna riƙe numfashinsu so that ba za su, suna riƙe numfashi suna shanye cikinsu so that ba za su yi expanding too much su makale a wuri ɗaya ba. Yanda dai kuka gani a nan wurin. To aka yi ta tafiya, aka yi ta tafiya, aka yi ta tafiya, har aka kai wurin da wurin it's descending haka, ƙasa yake sauka. To shi kuma head first yake tafiya, hannuwan shi a gaba hakan nan ba, yana tafiya, yana tafiya, sai ya zo ya ga ha'aya dai kamar yana ta sliding downwards, yana sliding downwards, yana sliding downwards ne. Ya ga he can't control it for anymore. Sai ya wa kanin shi ihu ya ce, "Ka daina, ka tsaya inda kake, kar ka ci gaba." Sai kanin ya ce to ya tsaya. Sai ya hango wani wuri gaba, shi John din, sai ya ce, "Ga can wani rami nan gaba, I believe can ne exit ɗin mu, ni bari ci gaba da tafiya so that they just to make sure cewa exit ɗin ne, kai ka tsaya ka jira mu." Kanin ya ce bet. Ya ci gaba da tafiya, ci gaba da tafiya, sai ya shigo wannan ramin. Ya shigo wannan ramin, sai ya makale. Ya makale, ya yi ƙoƙarin ja da baya ya gagara. Ƙanin shi ya biyo shi, Joshua sunan ƙanin shi, ya biyo shi, ya yi ƙoƙarin ya biyo shi amma feet first. Don dama in kuna cave diving in it has to be head first ne, head and hands first ba. Sai ƙanin da ya ban san ya kai ba ma ya dabara ya samu ya juya ya yi feet first. Sai ya je ƙoƙarin kamo kafafun yayan nashi da kafafun shi, wai bari ya yi ƙoƙarin ya jawo shi, saboda idan ya ce zai yi da hannuwan shi, na ce muku he slid into wannan wurin saboda how slippery and like steep descent din was. Saboda in ya ce shi ma zai yi da hannu daka, in zai yi taka za su je su makale tare ne, ko ba haka ba? To he tried everything dai, duk dabaran duniyan nan ya ga ya gagara. Ƙarshe da ya ga babu sarki sai Allah, sai ya fita. He was able to get out of the cave and go and start looking for help for kanin shi, ai yayan shi, sorry. To shi kuma the more time yana passing, the more yana ta ƙara shiga. Like maybe let's say da farko kan shi yana nan wurin ne ko, amma with time, gravity da kuma gajiya, but he can't continue holding his body now. Kuma at some point dole, komin ya karke numfashi dai, dole zaka sake shi at some point, ko ba haka ba? To long story short dai, eventually kan shi ya zo ya taɓa nan wurin. He couldn't keep his breath. By the time ya sake numfashin shi, sai ya zama jikin shi ya expanding, ya cika ramin nan tam, ba halin any kind of motsi. In fact, numfashin ma still yana mishi wahala. Kuma haka ya makale upside down har sai da kusan bayan awa 10 nawa ne sannan helpers suka yi arriving da igiyoyinsu ne da menene da menene da ya yi ƙoƙarin a ciro bawan Allah nan.
So as I was saying, bayan awa 3 ne ashe, ba awa 10 ba, which to me is phenomenal. A ce wai har ya samu ya gudu ya je ya nemo help, kuma help na actually arrived within 3 hours. It's masha Allah kawai. Kuma da aka tashi sai aka turo mace, tun da she was much smaller and much shorter, ta samu da da equipment, tun da ba ita kaɗan ta fa za ta shigo ba, za ta shigo da pulley ne, za ta shigo da igiya ne, za ta shigo da mai, za ta shigo da mai, kuma har da maybe ɗan abinci da ruwa da za a bashi, tun da who knows how long he hasn't, who knows ƙarfe nawa suka fara abun nan, kuma akalla da ya awa 3 dai a wannan upside down position. So shikenan, sai ta shigo, sai aka ɗaura igiya a jikin kafanta, sai ta shigo da additional igiya, sai ta ɗaura a jikin kafan shi shima. Da aka ɗaura, everything is secure, sai aka fara jan kafan da so that in aka ja ta, ita ma za ta iya janyo shi, amma abu bai yiwu ba. Aka yi, aka yi, aka yi, abu bai yiwu ba. Sai daga ƙarshe suka ce to bari a haɗa da pulley system. Sai aka zo aka ɗaɗɗaura pulleys around nan wurin. Yanda dai a ba na ce muku a part 1 akwai teenager inda ya shigo shi ma ya makale ba? To pulleys aka samu aka mamakala, aka samu aka janyo shi. Sai aka ce bari a yi the same wannan. Amma Girman shi da nauyin shi da tsawon shi ba irin na wancan teenager din bane, so abun bai yiwu ba. Wannan kan ma macen ta ce ba za ta iya ba, so sai aka yi swapping din shi, wani daban namiji ne ya zo shi ya mammakala abubuwan da ya, tunda abun yana buƙatar ƙarfi hakan na aka mammakala, aka yi install abubuwan da kyau. Aka sa pulley din, ya fara janyo shi, ya fara janyo shi, yana ta ihu mutumin. Me yasa? Saboda yanda na ce muku, abun nan ya rike shi gam, like yanda kuka san an fenta cave din a jikin shi, saboda by then he could not continue to hold his breath. Like ya riga da ya cika ramin ne gaba ɗaya, kuma he was har ya fara zaman wa weak, ya fara like, me zan ce ne, just imagine dai, put yourself in that position. Ai ba za ka iya, like za ka iya taimakawa, amma there's only so much you can do saboda ka gaji, saboda adrenaline, saboda me, saboda me, saboda me dai. Aka sa pulley system, pulley system ya fara jan shi, sai kawai ya yi snapping. Dama akwai an dan makale guda ɗaya a nan dama a cikin pulleys ɗin, an makale guda ɗaya a nan. Shi kuma bawan Allah da ya zo taimakon shi kan shi yana nan. So da pulley ɗin ya tashi tsinkewa, kawai baga ya zo ya maka mutumin a fiskan shi hakan nan, ya ji mishi ciwo sosai har sai da mutumin ya suma. Actually mutumin completely lost consciousness. Sai can daga baya tukunan da ya farka, kawai sai ya fita. To dan Allah me zai yi? Ya iya ƙoƙarin shi, wallahi na maka ƙoƙarin shi. Shikenan, zuwa lokacin da dare yayi kuma oxygen ya fara sauka, oxygen level sun fara sauka a cave din. To haka dai kusan aka kwana da daddaren nan ana ƙoƙarin a jawo bawan Allah na, wallahi duk dabaran da aka yi ya gagara. In fact, after 12 hours kan ma jini ya riga da ya gama taruwa a kan shi, ya bar kafan shi. So by then baya ma feeling kafan shi, he couldn't move his feet, he couldn't do anything. So zuwa lokacin sai aka sake switching, wani daban ya shigo, suka mammakala igiyoyi, suka sake mammakala pulley system mene. Wannan was successful, an fara jawo bawan Allah, amma sai ya ce musu, "Kalla, I can't feel my legs or I can't move my legs, I can't do anything." To su ba za su iya jawo shi without his help ba, kamar yanzu ya zama gawa suke jawowa kenan. Wallahi akai akai, amma every time akai ƙoƙarin janyo shi, kun ga wannan roof din cave din, sai kafafun shi su yi ta bugawa, su yi ta bugawa, because kafafun shi sun riga da sun yi losing, like 12 hours babu jini a kafafuwan. Aka ce kafafun shi ma became totally blue, kamar kafafuwan masu riga sun mutu ne tunda jinin ya taru akan shi. To sannan kuma tunda jini ya taru akan shi, sai ya zama ya fara hallucinating, ya fara, just imagine a ce kai ne awa 12 da jini upside down, jini ya gama taruwa a kanka tuntuni, like ya fara losing senses, ya fara losing mind shi, ya fara hallucinating dai. Aka ga dai yayi dai mutumin nan anya kuwa, sai aka fara tunanin to ko dai a karya kafafuwan shi ne, ko kuma ma maybe a yanke kafafuwan, tuna kafafuwan sun riga da sun mutu, a samu dai at least a cece shi. Amma ina, like time was just running out ne, babu oxygen, too much blood in his head, why why. Sai aka ce to a kawo waya a kira matar shi. Ba na ce muku yana da mata da baby ba, newborn baby? Aka kira dai, suka yi magana, suka gaisa, amma more of dai sallama ne, tunda like rescuers din sun fara losing hope, tunda an ga duk dabaran da aka yi abu yaƙi yaƙi gaba yaƙi baya. Ta by then dai paramedics suka zo, su suka fara dubawa da saboda irin ana ƙoƙari a dan bashi abinci, a dan bashi abin sha dai hakan nan, a dan dai like emotional support ma duka dai. Amma with time dai wannan ya zo ya yi ƙoƙari ya yi yayi yayi yayi, idan ya ga ba zai iya ba sai ya fita. Kuma kar ku manta, saboda how thin wannan wuraren were, like passages din were, turn by turn ake yi, mutum biyu uku ba za su iya zuwa tare ba, dole mutum ɗaya ne zai zo ya yi nashi iya ƙoƙarin da zai iya. Kuma na manta ban gaya ba, wanda abun pulley ya zo ya maka mishi fuska, wai ashe har sun ɗago John ɗin nan, har sun ɗago shi, har sun haɗa ido, wallahi kawai sai pulley ɗin ya karya. To shikenan dai haka aka yi ta dai. Daga ƙarshe dai ba ma rescuers ake turowa ba, paramedics ake turowa, saboda an ga like ya fara shiga wani irin hali. Kawai da long story short, after some hours da aka turo, bayan da rescuer ya zo ya nashi ƙoƙarin, ya nashi ƙoƙarin ya fita, sai aka ce to bari a turo paramedic. Kuma duk suna ta jin ciwo fa, suna ta jin ciwo, suna ta galabaita, suna ta dai going through nasu own difficulties. And finally da paramedic ya zo ya duba, that's kusan an yi 24 hours. So daga ƙarshe dai on November 25th, 11:56, paramedic ya declaring ɗin shi dead. Aka zo dai aka yi ta ƙoƙari a ga cewa an ciro gawan, it was impossible. So kawai sai aka yanke shawaran a dawo da shi kawai makabartan shi, sai aka sa concrete aka yi sealing off mashigan cave ɗin, ƙofar cave ɗin, as you can see. Sai kawai aka dawo da shi memorial ɗin shi wannan John Jones ɗin. And he was just 26. Why, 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 like why? Red flags, like wannan shine zan ce muku oga ko king ɗin ignoring red flags, because me yasa ya ci gaba da shiga bayan like already yana ganin dangers ɗin, ya ga signs ɗin, ya ga risks ɗin, amma he kept going forward, he kept on moving. To inda na ce muku I'll never understand wannan case ɗin.
Saboda yes, akwai bravery, amma kuma yes, akwai so much ganganci. Wallahi, and like for absolutely no reason ya mutu ya bar mata da ɗa ko ya ne ma oho. End of mamakiyar tarihinmu na yau kenan. I hope you enjoyed this episode. Sai na kawo mana wani sabon episode next time, insha Allah. Thank you so much for watching. Bye. See you next time.